Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, ne ce taku Hadizatu Isa. Barkanmu da shiga sabon mako, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na cikakkun labarun duniya, wanda za mu fara da rahoto daga Jamhuriyar Kamaru. Majalisar Dattawa da na Dokoki na wannan ƙasar ta Kamaru, a yayin zama haɗin gwiwa na majalisun biyu, sun amince da wani gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar wanda ya tanaje samar da mukamin mataimakin shugaban ƙasa, wanda ya janyo cece-kuce a faɗin ƙasar. Za mu je mu saurari ƙarin bayani daga bakin Maimunatu Sadu.
Sanatoci da 'yan majalisar dokoki su 200 ne suka kada ƙuri'ar amincewa da gyaran kundin tsarin mulki a ƙasar Kamaru. 18 suka kada ƙuri'ar ƙin amincewa da wannan ƙudurin, yayin da huɗu kuma suka ƙauracewa zaɓen. An aika da ƙudurin ga shugaban ƙasa Paul Biya domin ya sanya hannu, wanda ya fara yin kwaskwarima shine shugaban ƙasar. An lura cewa wannan dokar Kamaru za ta kama tsarin shugaban ƙasa mai muhimman mutane biyu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da kuma mataimakin shugaban ƙasa da aka naɗa, wanda idan shugabancin ƙasan ya zamo babu kowa, sannan mataimaki zai maye gurbin shugaban ƙasar ba tare da buƙatar zaɓen shi ba. Kawo yanzu kundin tsarin mulkin yanzu ya baiwa shugaban majalisar dattawa wannan ikon ɗin a halin yanzu, inda kuma dai ake sa ran shugaba Paul Biya zai sanya hannu kan ƙudirin na majalisar dattawa da na dokoki suka aminta da shi nan ba da jimawa ba, tare da naɗa mataimakin shugaban ƙasan. Sanin cewa a watan Oktoba da ya gabata ne Paul Biya mai shekaru 92 ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, wanda ya kwashe shekaru 43 a kan ragamar mulkin ƙasar. Kawo yanzu dai yana ci gaba da mulkan ƙasar har izuwa shekaru 8 nan zuwa gaba.
Akalla jandarmomi biyu ne suka mutu a wani mummunan hari da ƙungiyar Boko Haram ta kai a daren Asabar 4 ga watan Afrilu da misalin ƙarfe 10:30 a unguwar Asigasha da ke sashen Mayo Muskuta da ke arewa mai nisa na Jamhuriyar Kamaru. A cewar ma'aikatar tsaro na cikin gida, waɗannan 'yan ta'addan sun yi kwanton wannan ƙauye ne, inda suka yi nasarar kashe jandarmomi biyu da farar hula ɗaya, wanda ya ƙone ƙurmus a cikin wata gobara da suka cunna a wasu gidaje na wannan ƙauyen kafin su tsere zuwa ƙasa Najeriya. Tun shekaru da suka gabata ne jihar Arewa mai nisa na ƙasar Kamaru ke fuskantar hare-haren ƙungiyar Boko Haram. Saboda ƙarfafa tsaro a jihar Kudu maso yammacin Kamaru, hukumar jihar ta ɗau matakin haramtawa 'yan tasi sanya silifasi a yayin gudanar da aiki. Wannan matakin ya shafi al'umman birnin Buea, wanda hukumar take kira da a mutunta doka cikin lumana, inda ta ƙara da cewa duk wanda ya take doka zai fuskanci mummunan hukunci. Hukumar ta ɗau matakin saboda sanya tsari a cikin aikin yi da kuma ƙarfafa tsaro a wannan yankin da ya juma yana fama da ta'addancin ƙungiyar 'yan Ambazoniya. Gwamnatin ƙasar Zambia ta sanar da wani yanayin da ƙasar ta shiga kan ƙarancin man fetur bayan cewa ana ci gaba da gwabza yaƙi a Gabas ta Tsakiya, wanda ya kawo musu cikas a kasuwar man fetur. Domin kare tattalin arzikin ƙasar, gwamnatin Gambia ta amince da keɓewa daga haraji da kuma dakatar da samun damar kan shigowa da man fetur na diesel na tsawon watanni 3 daga ranar 1 ga watan Afrilu, a cewar wata sanarwar ministan yaɗa labaru wanda aka buga a ranar 31 ga watan Maris. Ƙasar Masar tana fuskantar ƙalubalen rikicewar kasuwanci a birnin Alkahira tun bayan ɓullar yaƙin Amurka, Isra'ila da kuma Iran, wanda ya kai ga canza rayuwar kasuwanci da suka saba gudanarwa a titunan birnin Alkahira. Za mu je mu saurari Maimunatu Sadu ɗauke da ƙarin bayani.
Yanayin rayuwa ya canza ba zato ba tsammani a titunan birnin Alkahira. Ƙarancin kwastomomi, ana rufe shaguna da wuri, yanayin kasuwanci ya ja da baya, kuma wannan lamari ya fi shafan ƙananan masana'antu, musamman masu saye da siyarwa na yau da kullum waɗanda suke buƙatar cunkoson jama'a.
Domin rage biyan hauhawar farashin makamashi ya sa hukumomin ƙasar Masar suka sanya matakai na musamman tun daga farkon watan Afrilu. Dole ne 'yan kasuwa su rufe shagunansu da misalin ƙarfe 9 na dare a ranakun mako da kuma ƙarfe 10 na dare a ƙarshen mako. Kuma wannan matakin ya kawo cikas ga ɗabi'u da wasu tituna a birnin Alkahira suka saba da rayuwar dare. Ga 'yan kasuwa kuwa, wannan matakin ya shafi kasuwanci da kashi 60 cikin 100 domin mun fi sabo da aikin dare. Dukkanin ƙasar Masar na aiki ne cikin dare, amma daga zaran ƙarfe 9 na dare ya yi, kwastomomi ke fara zuwa, mu kuma lokacin muke ƙoƙarin rufe shaguna, a cewar Mahmud mai kula da babban shagon takalma. Wannan matakin ya biyo bayan rikicin tattalin arziki tun bullar yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran, inda farashin makamashi ya tashin goron zabi. Hakan ya zamo musu ƙalubalen tattalin arziki a ƙasar da take dogaro da shigowa da kayayyaki daga wajen ƙasa, sannan ga faɗuwar kuɗi da kuma hauhawar farashin kayayyakin da ke ci gaba da tashi.
Tun bayan komawar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar ADC a jihar Kano a tarayyar Najeriya, magoya jam'iyyar APC mai mulki da na jam'iyyar adawa ta ADC ke ta musayar yawo. Da hakan tashar Hausa Bakwai TV ta saurari ra'ayoyin mazauna wannan jihar ɗin yadda suka kawo mana ƙarin bayani. Wakilinmu Haruna Akaraɗa ne ya kasance tare da su a yayin tattaunawar.
Yanzu dai za a ce kallo ya koma sama dangane da wata guguwa da ke tasowa a Najeriya na sauya sheƙa daga jam'iyyu daban-daban zuwa jam'iyyar ADC. Faɗin jihohin Najeriya, Kaduna, Kano da Bauchi da sauran jihohin kudanci ana ta koma jam'iyyar ADC, haka ma a nan birnin Kano. Salman Dalon shi ma daga birnin Jos shi ma ya koma jam'iyyar ADC, banda wasu 'yan jihohi daban-daban da suka koma. Hausa Bakwai TV ta ji ra'ayin wasu manyan 'yan siyasa a jihar Kano, 'yan Kwankwasiya da 'yan jam'iyyar APC a matsayinsu dangane da wannan kome da ma matakan da za a ɗauka idan zaɓe ya zo.
Babu wani ƙalubale. Idan baka manta ba, shekarar da ta wuce sanda aka yi zaɓe, Ganduje ne gwamna, kuma mu ba mu da kowa sai Allah, amma kuma sai da muka yi tazara mun ci zaɓe. To ina mai tabbatar ma idan muka haɗa ƙuri'un Nasir Gawuna da tsohuwar ƙuri'unmu, don Abba bai da kowa, muka haɗa, ka san mun ci zaɓe mun gama insha Allah. Mu jagora shi muka sani kuma shi muke yi. In Allah yadda, in dai kaga mun daina yin jagora, to sai dai in ba ma numfashi a cikin rayuwa.
Alhamdulillah, tafiya ce sabuwar tafiya, sabuwar tafiya za a samu nasara gagaruma insha Allahu da yardar Ubangiji. Muna tabbatar da cewa wannan sabuwar tafiya sabuwar tafiya ce, tafiyar nasara da ikon Allah.
Wane fata kake al'ummar jihar Kano ganin cewa an kai ga gaci?
Insha Allah muna yi wa al'umma Kano fatan alkhairi. Mun san masoyanmu ne, masoyan Madugu ne, duk inda yake kafarsa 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 insha Allah.
Zaɓen nan ba a jihar mu ta Kano. Kana magana jihar Kano dai bata shirya ba. Saboda a yanzu iya rigingimin da suke cikin APC a sanin da muka mata, ai daga ciki muka fito. Yaushe muka fito? Kwana 2 3 rigingimin da suke cikin APC ma ba su shirya shiga zaɓe ba saboda babu haɗin kan ma. Kamar yadda suke magana APC, su ADC wannan ce ta haɗaka ce ta mabukata kaza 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 kaza, wannan duk ba haka ba ne ba. Saboda kowa da ya shigo ADC sai da ya ajiye buƙatarsa, aka kalli national interest, aka kalli ƙasar ma menene matsalolin ƙasar, shine abin da ake kallo. Har yanzu ma ba a san waye za a tsayar takara ba, kuma za ka gani ADC za ta zo ta tsayar da 'yan takara masu nagarta kuma ba tare da wani samun matsala ba ko wani za a haɗa kai a kawo nasara. Amma ina gaya maka APC ai za ta ƙara fashewa daga inda ta fitar da 'yan takarkarin majalisar tarayya da sanatoci, daga nan a nan za a ƙara samun wasu matsalolin a cikin ta. Saboda ko shi kansa mai girma gwamna ai a cikin ta muke muka fita, saboda waɗannan matsalolin sun yawa. APC nan a cikin ta muke, me ya kada APC zaɓe ne a baya? Ba cin zaɓe ne APC ta kasa ba. Shugaban sabida yadda ake raba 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 a APC da wannan rigingimin. A yanzu ba su canja ba, kuma ina tabbatar maka APC da muka nan sani ba za su canja da wannan rigingimin ba.
Alhamdulillah, jihar Kano ta Kwankwaso ce, al'ummar jihar Kano na Kwankwaso ne. Dukka Idan ka kalli tsare-tsaren lungu saƙo, kowane kai, hatta ga waɗanda ba sa siyasa sun ji ciwo na butulcin da aka yi a jihar Kano, kuma sun ɗauri aniya 2027 za su fito su tabbatar da sun kafar da wannan butultacciyar gwamnati. To menene ma'anar butulci? Sai duk wanda ya ce ba butulci ba ne ya baka definition na butulci ko menene cin amana. Ai a bayyane yake, ai baya buƙatar interpretation, baya buƙatar definition. Duk wani ɗan adam da ya kai shekara 10 zuwa 15 ya san me cin amana, ya san me butulci. An baka amana, mutane sun fito 100% ba da kuɗinka ba, da kuɗin al'umma an kafa gwamnati, me kai musu? An ɗauki gwamnati an danƙa maka amana, ka ɗauki akushin da gwamnatin ka kai wa maƙiyanmu.
Ni ba na tunanin zaɓe na ni a tarihin Kano ma zaɓe mara wahala wanda za a ci shi kafin 12 rana. Ai ba zai wuce zaɓen mai girma gwamnan jihar Kano. Ai gwamna sauƙin talla ne da shi. Za a tambaye ka me ya yi kaza, babu inda za ka je wanda za ka je a tambaye ka aikin gwamna ba tare da ka faɗa ba. Wannan ya biya mahaifin shi ko kakan shi gratuity ɗin shi, ya biya, ya zo ya mana kwalta, ya zo kuɗin makaranta ya yi tsada, ya saka tallafi, ya yi kaza, abubuwa da yawa. So babu abin da.
Kamar su misali kamar mutanen Kano aikin suke so ko kwa dai kawai mutum bai musu ba ne bai musu ba.
To kuma wannan ya rage mutanen Kano a su bayyana credibility. Idan kuma wani ƙungiya su zo suna cewa ya ci amana.
Amma ana cewa kamar ya butulci ne, kaga shi sa sai kaga kamar suke ce masa.
Bari in buɗe maka abu. Babu wani butulci. Menene lokacin da mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo mana mai girma gwamna, haka ya ce mu zaɓe shi. Mutum ne wanda organizer ne, ya san aiki, zai gyara.
Manyan 'yan adawa a Najeriya sun zargi gwamnatin APC da ƙulla makirci wa jam'iyyar ADC, jam'iyyar adawa. Shi yasa Honorable Nafi'u Bala ya ce shine shugaban wannan jam'iyyar ta ADC, inda labarin ya kai ga kotu. Saboda rikicin ne ya sa hukumar zaɓe ta cire sunan ADC a shafinta. Har yanzu muna nan tare da Haruna Akarada wanda yake ɗauke da wannan rahoton.
Wannan makon ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar ADC da dubban magoya bayansa a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya. Rana ne aka waye gari hukumar zaɓe ta ƙasa ta zare sunan jam'iyyar ADC daga layinta. Wannan ne yasa 'yan jam'iyyar ADC na ƙasa da kuma wanda suka ga jam'iyyar suka ce akwai wata ƙullalliya wanda ba za su gamsu da ita ba, za su ɗauki mataki na musamman kan wannan batu. Wannan ne sa Atiku Abubakar da sauran jagoran jam'iyyar suka yi zama na musamman a birnin tarayya Abuja. Haka Hausa Bakwai ta zagaya birnin Kano da kewaye don jin ra'ayin mutane. Nafi Bala daga jihar Gombe ya bayyana cewa shi ne jagoran jam'iyyar ADC a Najeriya. Ya ce bayan saukar shugaban, don haka ne wannan magana a yanzu haka take kotu kamar da hukumar zaɓe ta kafa hujja a kai.
Shugaban jam'iyyar ADC na riƙo na ƙasa. Ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da al'ummar Najeriya cewa akwai wata takarda da take yawo, wasu ɓata gari suke yawo da ita a kafafen yada labarai cewa tun ranar 18 ga watan 5 na ajiye mukamina na mataimakin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Wannan takarda da take yawo ba sa hannuna ba ne, ba ta da alaƙa da ni, ban san daga ina take ba. Ina so mutane su yi amfani da wannan dama cewa ba ta da ba wannan takarda. Idan ba ku manta ba, a ranar 2 ga watan 7 mun tafi taron karɓan wasu ƙungiyoyi na wasu gaggan mutane da za su shigo, suka nuna interest ɗinsu suna so su shigo jam'iyyarmu na ADC. A wannan rana tsohon shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa Chief Ralph Okey Nwosu ya tashi ya sanar da duniya cewa ya sauka daga mukaminsa na shugabancin jam'iyyar ADC na ƙasa, shi da sakatarensa tare da wasu daga cikin shugabanni. A ranar kuma ya tashi ya nuna wa duniya cewa a matsayina na mataimakinsa na ƙasa cewa mu za mu ci gaba da ni da wasu ƙalilan mutane za mu ci gaba da running wannan harka na jam'iyya har ranar da za a tafi convention na ƙasa.
Alhaji Sammani Singa da ke karamar hukumar Nasara a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya ya ce wannan wani kulle-kulle ne wanda ba zai kai ga cin ko ina ba, kuma jam'iyyar ADC za ta yi nasara a koda yaushe. Ga dai tattauna da Hausa Bakwai ta da shi a wannan rana.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Sammani mai nasibi gama. To wannan taron da jagora ya ranar, ina ga shekaran jiya wacce ne ko shekaran jiya.
An taro ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma su kansu, especially jihar Kano, sun san ba su da masoya, masoyan na Kwankwaso ne. Dama wancan zaɓen da aka an yi zaɓe tsakanin Kwankwaso da Gawuna. Mutanen suka zaɓi Abba ba mutanen Abba ba ne, mutanen Kwankwaso ne. Don haka sun ce ma wai jam'iyyar ba su ko kansila ba. Sai gashi yanzu sun rikice ma suna so su kunno rikici a cikin jam'iyyar. Kuma Allah da Allah ba su nasara ba. Shi wanda ya kunno rikicin ai deputy chairman party na ƙasa. To ya ma ajiye aikinsa. To amma suka yi amfani da wannan dama, bai ma san muna da evidence na ajiye aikin ba, na ajiye aikin nasa. To wani abu ne ai sunansa ne, signature ɗinsa ne, address ɗinsa ne a jiki. Da haka wannan ba wani abu ne ko su ta taurare wani abu ne dan Allah.
Honorable Habibu Badawa ya ce duk ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Tinubu na mai da ƙasa mai jam'iyya ɗaya ba fa zai yiwu ba. Shi ma Honorable Mai Goro na jam'iyyar ADC kuma ɗaya daga cikin masu mukamai a wannan jiha ya bayyana cewa wannan magana ce wadda ba za ta yiwu ba.
Da Allah Tabaraka wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan turka-turkar nasara ce, ita kuma nasara ba ta samuwa dama sai an shiga jidali. Amma Tinubu bai isa ba ya ce wai kawai jam'iyya ɗaya a Najeriya ita za ta yi zaɓe. Wannan duk abin da yake shiriri ta sace, kuma dama alamun faɗuwa ne, kuma sai ya taɓa ƙasa insha Allah. Saboda haka babu zancen a ce one party system a Najeriya, ba zai yiwu ba. Saboda haka muna kira ga Tinubu ko ya sauka ko kuma ya ƙyale a yi zaɓe mu dangwara shi da ƙasa, amma babu zancen one system party a Najeriya. Wannan shine turka-turkar da duk rashin hankalin da yake nuna wa al'umma tuni ya san ya faɗi. Saboda haka muna nan a ADC kowace kwana, kuma zai sha mamaki. Na gode.
Mun ɗauke shi a matsayin mataki na nasara, kuma kamar yadda shugabanninmu suke faɗa, za mu bi duk inda hanyoyi na doka da tsarin mulki ya tanada domin mu ga cewa an shawo kan wannan matsalar. Kowa ya sani David Mark shine shugaban jam'iyya, amma ga abin da INEC da kotu suka yi. 'Yan ƙasa kowa ya kwantar da hankalinsa, insha Allah wannan abu zai zama mai rushewa. Ba wani abu ba ne ba, an yi a baya kuma abu ya wuce har an je ga nasarar da ake nema a je. Kuma magana da kai ta cewa tsohon gwamnan Kano da tsohon gwamnan Kaduna a Jigawa sun je sun ga shugaban ƙasa, ai dole su je su ga shugaban ƙasa, domin irin abubuwan da suke faruwa a nan arewa da duka jihohin nan guda biyu ya nuna cewa 'yan jam'iyyar APC da kuma al'ummar ƙasa gaba ɗaya ana tsari ne na jam'iyyar APC, domin duk ciwon da yake faruwa a ga 'yan Najeriya yana taɓa kowa, ba warewa yake ce ina 'yan APC ba ina 'yan jam'iyyar adawa. Saboda haka hankalinsu dole ya tashi ganin 'yan ƙasa ba sa yin su, ba sa ra'ayin gwamnati. Kuma a
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai daga Kano a Najeriya.
A yanzu za mu karkata zuwa ga Jamhuriyar Nijar, inda a game da kiran da shugaban ƙasar ɗin ya yi, Abdurrahman Tchiani, ga al'ummar ƙasar, inda yake cewa ya kamata kowane ɗan ƙasar ya kwana cikin shiri a wani mataki na kare ƙasar daga duk wani sharrin Turawan Yamma. Ga wakilinmu Zakari Adamu ke ɗauke ga ci gaban labarin.
A game da kiran da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi ga dukkanin 'yan ƙasar ta Nijar na su yunkura domin kowane daga cikin ɗan ƙasar ya kawo tasa gudunmuwa na kare wannan ƙasar daga sharrin Turawan Yamma, musamman dai ƙasar Faransa da ke ci gaba da neman hanyoyin da za ta wargaza zaman lafiyar ƙasar ta Nijar, ya sa 'yan ƙasar tare da waɗansu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula da ke goyon bayan sojojin suka fara shirya tarurrukan zaman dirshin na dare a mahaɗar hanyoyi ca da rampoin-rampoin da ke nan birnin Yamai. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin fararen hular kuma ita ce ƙungiyar ta Niger Ini, wanda ta shirya nata zaman dirshin ɗin a rampoin Police Sekur da ke nan birnin Yamai. Wannan zaman dirshin ɗin kuma ya samu halartar mambobi na majalisar mashawarta ta ƙasa da CCR da kuma halartar ɗaya daga cikin masu ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin sadarwa da Hajiya Halima Mamman. Ibrahim Salifu mai lakanin Socrat shine shugaban ƙungiyar ta Niger Ini.
Wannan shine ƙarfin gwiwa wanda zai sa mu hana mu horon shi duk wani barazanar da take muna. Ko ta ɓoye bayan CEDEAO ko ta ɓoye bayan Union European, ba shi zai sa mu ji tsoronta ba, mun santa. Sata ne ya kawo ta, kwaɗai ne ya kawo ta, to ta ƙare.
Uranium mun amshe, arzikinmu mun amshe, kuma Mali ma ta amshe nata arziki, Burkina ma ta amshe nata arziki. To bai yiwuwa mu 'yan Nijar mu tsaya da arzikinmu, kuma mu a talakawa, kuma 'yan horon suka ci unwaninmu.
Ƙungiyar 'yan kasuwa masu shige da ficen kayayyaki a ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Yakuba Ɗan Maraɗi ya ce wajibi ne ga kowane ɗan ƙasa ya sa son ƙasarsa a gaba.
Wallahi ƙasar nan ita kaɗai ce ke ƙasar mu, ba mu da wata ƙasa in ba ƙasar Nijar ba. Kenan ko dole ne za mu tashi da kanmu mu mai da ƙasar Nijar ta zama kamar kowace ƙasa ta a duniya. Kaga dai alhamdulillah muna gani da idanunmu yadda Iran ta tashi take yaƙi da ƙasashe guda nawa. Kaga saboda mi? Saboda kowa ya gane cewa irin wannan ta yadda ake so mu yi, wallahi ita ta kai su ga wannan abu. Kowa ya tsaya ya kama mutuncin abin da yake yi, ya kama mutuncin kanshi. Ka gani, kaga yau da Amerika ta gamu da Isra'ila, ta gamu da sauran ƙasashen Larabawa, suke nan suna yaƙa su, amma da ikon Allah ka gani sun tsaya suna hidda mutuncin su. To mu ma haka muke so ƙasar mu ta kai. Ka gane ko? Kuma muna da dalili, muna da misali, muna da abubuwan da suke iya samu waɗannan abu, amma abu ɗaya ne in mun gane kuma mun yarda, in mutane sun ba da kai.
Manufar shirya wannan taron zaman dirshin ɗin a gurare daban-daban a nan birnin Yamai shine na 'yan ƙasa su sa ido sosai akan shige da ficen duk wani abun da kuma suka gani ba su yarda da shi ba, su yi ƙoƙarin ɗaukar mataki na fallasa shi ga hukumomi na jami'an tsaro. Daga Yamai, Jamhuriyar Nijar, Zakar Adamu, Talabijin Hausa Bakwai.
A jihar Maradi, Majalisar Da'irar Birnin Maradi ta gudanar da zaman taro na ka'idar karon farko a cikin wannan shekara ta 2026 domin yin kasafi ayyuka da suka aiwatar na ci gaban al'umma. A wakilin Siraji Garba da ke ɗauke da ƙarin bayani.
Raiskona na ayyukan da suka gudanar da su don yin nazarin ayyukan da za su aiwatar a nan gaba cikin da'irar birnin Maraɗin na kyautata rayuwar al'umma su ne mahimman ababen da majalisar da'irar Maraɗin za ta tattauna a kai a taron ka'ida na da'irar Maraɗin a ƙarƙashin jagorancin shugaban da'irar birnin Maraɗi, Laftanar Kanal Musa Garba Abdullahi. Taron da ya haɗa hukumomin gargajiya da na bariki tare da sauran ƙungiyoyin farar hula da na matasa. Ko waɗanne mahimman ababe ne za a mayar da hankali kansu? Shugaban da'irar birnin Maraɗin, Laftanar Kanal Musa Garba Abdullahi, ya amsa da cewa.
Ake tattauna da su kaman abin da muka yi bara, sai mu zo bisan shi mu gani abin da muka yi bara ya yi ko bai yi ba, ko muna so mu kara wani abu shiki, sai mu dan gyara shi a cikin na bana. Shi ne na fari da za mu yi. Na biyu, za mu tattauna bisa abin da muke yi a cikin garin Maradi, kaman ayyuka da muke yi. Ya kamata mu gaya ma mutane kuɗin nan na mairie da ake amsa, ina ake sa su, wace aiki ake yi. To su ne muke hito mu gaya ma mutane ga abin da muka yi, ga abin da in kama mun yi classe, sai mu ce mun yi classe 10. In kama mun yi hanya ubiya, mun sai lampadaire, mun gyara hanyoyi, duka haka nan ne ya kamata sai mu gaya musu kuma nawa nawa ne muka kashe, duk kowa ya san inda kuɗin da muka tara, inda muka sa su. Da ƙarshe muna tattauna kuma abin da ya kamata mu yi bana. Ayyuka duka ya kamata mu yi, mun yi su wuri guda da abin da masu taimako mu, abin da su ma suna yi, shi ne ana ce ma PIA. Duka a wannan shekara duk aiki da ya kamata mu yi muna gaya musu. Ta ƙarshe shi ne rapport général na ville. Kaman duka abin da aiki da muka yi a shekara, duka aiki da wasu arrondissement da kowace service suka yi, ya kamata mu hito Mu gaya mu mutane to ga a shekara ga abin da aka yi, ga kuɗi da aka kashe, ga kuɗi da aka samu.
A cewar mai baiwa shugaban ƙasar shawara Alhaji Ahmadu Labo Mara, duk yanda shugaban da'irar birnin Maraɗin ke son aiwatar da ayyukan alkhairi, idan babu gudunmuwar al'umma to ba za a cimma buri ba.
Menene kama yau duk yadda AD ke so ya aiki, in babu kuɗi bai yi. Shi ne muke so mu kawo haske bisa kan maganganun da suka yi da Turanci. Kamawa shine ko da mairie tana da haƙƙin ta yi ayyuka cikin gari, mu kan kanmu muna da haƙƙi na mu biya lanhuduka da wasu tax tax da wasu impôt impôt wanda ya kamata mu zuba mu gwamnati. Ya kamata a ce mun zuba su don a samu a yi ayyukan nan saboda garinmu, saboda mu. Yau talaka da kanshi wanda ma ba ya da tax ko guda, wanda lanho ne kawai ke kanshi, yana iya kama ma garin shi, yana iya kama ma mairie. Bakin ƙofar gidanka kaɗai, in ka to bakin ƙofar gidanka kaɗai ka share, to wallahi ka kama ma mairie kuma ka taimaka ma garin.
A cikin jawabin nashi, mai martaba Sultan kin Katsina Maraɗi Alhaji Ahmed Ali Zaki ya yi kira ga al'ummar da'irar Maraɗin da su kama ma ma'aikatar da'irar Maraɗin ta hanyar sauke nauyin da ya rataye gare mu na biyan kuɗin haraji ko lanho. Wata hanya ce da za ta taimaka ma magabatan da'irorin damar gudanar da ayyukan ci gaban al'umma. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar ta Nijar, ƙungiyar manyan 'yan kasuwa na wannan jihar ta Maraɗi tare da haɗin gwiwar malamai sun gudanar da taron yin addu'o'i da suke yi a kowace ranar Lahadi na farkon wata. Har yanzu muna nan tare da Siraji Garba ɗauke da ci gaban labarin.
Addu'o'in da ƙungiyar manyan 'yan kasuwa na jihar Maraɗi ke shiryawa tare da haɗin gwiwar malamai a kowace Lahadin farkon wata domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da arziki mai ɗorewa a cikin ƙasan ya biyo bayan kwanakai da suka yi suna gudanar da karatun Alƙur'ani mai girma daga ranar Laraba zuwa Asabar, taron da ke haɗa hukumomin gargajiya da na bariki, malamai da manyan 'yan kasuwa, inda a wajen taron gwamnan jihar Maraɗi, Controller Janar na 'yan sanda Mamman Isufu ya soma da cewa.
Lalle ne irin wannan zaman ba a Maraɗi ba, ya kamata a ce a kowane ƙauyen ƙasanmu ana irin wannan zaman na gaya ma Allah da Allah ya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shekaran jiya na tuni mai martaba ya tara limaman jihar garin Maraɗi bisa kan wani kira, shine na lokaci ya kai na mu ƙara ƙarfafa addu'a. Cikin addu'an nan ina ganin shekaran jiya mai martaba ba da bayanin shi shine wanda za ya ba da shawara ko zai ba da haɗin kai ko zai ba da wani tallafi da a cuta ma ƙasar Nijar, shi ma za a sa cikin addu'a don Allah ya mu maganin shi. Yau mun shigo cikin wani lokacin da mai ƙarfi zai murza mai ɗan ƙarfi don ya karɓi dukiyar dukiyar ke hannun shi. Mai ɗan ƙarfi ya murza mara ƙarfi don ya amfani dukiyar da ke ƙasar shi. Wannan nuna duniyar ta sake. Idan ka kwanta, to wani zai zo ya amfani da dukiyarka don ya yi ƙarfi. To da ke Allah ya samu muna da wannan imani na mu zauna mu gaya ma Allah, to sai mu ci gaba. Saboda turawan mulkin mallakan nan shirin su ba ƙarami ba ne.
A cikin jawabin nashi, gwamnan jihar Maraɗin ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da saka idanu.
Ko ya ce Maiduguri ko ya ce Boko Haram. Sai zama to mu ne ke ce musu ku zo ta yankin mu kun samun damar shigo ƙasar Nijar. Abu ba daɗi. To alhamdulillah, da yawa cikin ƙauyuka Mutane sun fara gane, wasu sun ba da haɗin kai, an kama diwa mutane wanda ke zuwa cikin ƙauyuka inda 'yan babu masu babur wasu da za su shiga su aje su, har masu motoci ke zuwa neman su. Ƙauyuka da yawa an ba mu bayani, mun je an kama su, wasu an tare su akan hanya cikin daji sun kewaya. Kenan jama'a, kira shine sai mun sa ido fa. Wallahi miyagun nan suna tare da mu. Irin wannan zaman ke sa ba su damar su wani abu, shi ke sa asirin suna tonuwa. To mu ƙara da ba da rahoto. Mun yi addu'a, alhamdulillah, Allah ya karɓa. To kuma da muka gani mu ba da bayan da haka ne. So shi malalaci ba ruwa ne da wani kowa ne in zai ɓarna shi inda ya buƙatar da zai ma jama'a lalata ɓarna can yake tafiya.
Ganin yadda hanyoyin masu bibiyar ƙasar ta Nijar da sheri ke da yawa, gwamnan jihar Maraɗin ya kira ga al'umma da su ci gaba da baiwa jami'an tsaron haɗin kai na ba su labari kan lokaci don samun nasarar cafke dukkanin masu shige da hice da ba yarda da su ba, domin ita ce hanya mafi sauƙin murƙushe ta'addanci da 'yan ta'addan. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Madalla Siraji Garba. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labarun duniya na wannan rana, sai kuma gobe idan Allah kai mu za ku sake kasancewa tare da ni a cikin shirin cikakkun labarun duniya. A madadin abokan aiki na kamar a koda yaushe, ina nan tare da Injiniya Adamu Sadu da Injiniya Abdulwahab Sadu a ƙarƙashin jagoranci Zakari Sadu, da ni Hadizatu Isa nake ce da ku ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.